Alhamdulillah, rundunar sojin ƙasa Najeriya ta yi nasarar ƙwato wasu mata da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su suka tafi da su, wanda sojoji suka je aka yi ba ta kashi inda suka samu damar ƙwato wa'innan mata daga hannun wa'innan azzalumai 'yan bindiga. Kuma wa'innan mata kowacce an maida ita gidanta lafiya, kuma suna godiya ga sojin ƙasar nan da kuma shugaban ƙasa da ma 'yan ƙasa baki ɗaya wanda suka yi ƙoƙarin yaɗa wannan magana don ganin cewa an ƙwato musu haƙƙinsu kuma an dawo da su muhallinsu cikin iyalansu. Wa'innan dai 'yan bindiga sun yi garkuwa da wa'innan mata ne inda suke zuwa suke amfanin su na yau da kullum da shi, inda suke bautar da su, azabtar da su, kuma suke amfani da su wajen dafa musu abinci da ma sauran abubuwa, wanda hakan sam bai dace ba. Hakan ne ya sa wannan ƙasa ta tashi tsaye don ganin cewa ta tura jami'ai an je an ƙwato wa'innan mutane. Kuma wannan jarumai sun je sun yi abin da ya dace, inda suka yi ƙoƙari suka ga sun taho da wa'innan mata ba tare da cewa wani abu ya same su ba, wadda kowa ta koma gida cikin ƙoshin lafiya da kuma mai godiya ga sojin ƙasa. Masu sauraro, kar ka manta kai subscribe ko ka danna mana alamar liking akan wannan.